Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni kashi na 18. Wani irin kallo take masa, bakinta na rawa. Magana take so ta yi, amma tsabar tashin hankali da mamakin al'amarin ya sa bakinta yin nauyi. Ta gagara furta komai, sai kallon shi take tana ayyana abubuwa da yawa a kansa. Gaskiyar magana, yau ne ta tabbatar da cewa yana da matsalar ƙwaƙwalwa kamar yadda jama'a suke zargin sa. Idan ba mara hankali ba da tunani, waye zai ɗauki matar aurensa ta sunna ya miƙa ga wani ƙato? Tabbas ba su da hankali. Gaba ɗaya har mai gidan nasa dukkanin suna buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa. Ita kan ba za ta yarda da wannan yahudancin ba. Tana ganin duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ba za ta amince da wannan manufar ba. To bayan tafiyarsa sai ta kasance cikin damuwa da tunanin hanyar da za ta bi gurin ganin ta warware matsalarta. Gaskiyar lamari, barin gidan shine samun natsuwarta. Ashe dama wannan matsalar Babu Asabe ke hango mata? Gashi ko tun ba a je ko ina ba, al'amarin sun jagwalgwale. Ita kanta Hajiya Saude kwana biyu ta kasa gane me yake damunta, domin ko ta je gurinta ba ta iya sakin jikinta. Suna gaisawa take tafiya domin ba ta yarda ta zauna mai gidan ya same ta. Gaba ɗaya ta sanja taku a gidan. Da wuri take kukkulle ko ina na sashenta, sai ta shige can uwar ɗaki ta kulle kanta, duka ƙoƙarinta na tseratar da rayuwarta. Sai dai duk yunƙurin da za ta yi, masu tsaron gidan idonsu a kanta, domin zuwa yanzu sun santa a gidan, amma ba san matsayinta ba. Sai ta canza shawara da kuma shirya yadda za ta yi ta gudu daga gidan. Ranar Juma'a ita ce ranar da gidan ke cika da jama'a, maza da mata, domin a ranar ne mai gidan ke raba kuɗi ga mabukata. To tana ganin za ta yi basaja ne kawai ta shiga cikin jama'ar a matsayin mai neman taimako. Gidan ya cika sosai da jama'a, gaba ɗaya masu tsaron gidan suna can suna shirya mutane domin su daidaita layi kafin ya fito. Wannan ya bata damar shiga jerin matan da suka ja dogon layin da ba zai ƙirgu ba. Sule ya fito ya sanar masa da cewa saboda yamma ta yi kuma dab ake da a kira sallar magariba, su yi haƙuri sai an yi sallah tukunna mai gidan zai fito. Babu wanda ya nuna damuwarsa da hakan, kowa dai burinsa ya samu abin da zai sa a aljihunsa. Fitowarsa ta hango sai ta yi saurin sunkuyar da kanta tana addu'a Allah ya sa kada ya gane ta. Jama'a suka dinga zubewa suna kwasar gaisuwa. Ya amsa daidai gwargwado kafin ya wuce zuwa masallacinsa da ke cikin gidan. Wasu suka bi bayansa, wasu kuma suka gabatar da sallarsa a cikin gidan, musamman mata tunda akwai manya-manyan rumfuna da ke shimfiɗe da kafet da tabarmi. Kan wata kujera ya zauna a natse ya fara gudanar da abin da ya tara su a gurin. Duk wanda aka bawa zai yi godiya ya kama hanya ya fita cikin farin ciki da annashuwa. Layi yana ta tafiya har aka zo kanta. Kallo ɗaya mata ya gane ko wace ce a gabansa. Mamaki sosai ya kama shi sai ya tsira mata idonsa kamar ko da yaushe. Ita kuma sai jikinta ta daburce, da sauri ta ɗauke kanta tana sake gyara zaman hijabi ɗin da ya rufe mata fuska. Sai ƙwayar idonta kawai ake gani. Hannu take miƙa masa tana risinawa wai ya bata kuɗin. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya bata domin ganin abin da ke shirin aikatawa, domin ya tabbatar da zarginsa. Ai kuwa tana karɓa hanyar fita ta nufa da saurin gaske. Da azama ya juya inda escort ɗin shi biyu ke tsaye a kansa. Duka suka sunkuyo domin jin umarninsa. Da sauri wanda yake hannun damar sa ya nufi bakin gate, wanda a lokacin har ta sa kafarta a waje za ta fita aka dakatar da ita. Gabanta ya buga da ƙarfin gaske, shikenan ta faru ta ƙare. Jami'in tsaron ya nuna mata bindiga kafin ya bata umarnin komawa ciki da hannunsa. Da sauri ta bi umarninsa ta koma ciki domin ba ta so hankalin jama'a ya dawo kansu. Dama yanayin kallon ya yi mata kallon da ya yi mata ta sha jinin jikinta cewa ya shaida ta. Ganin masu tsaron gidan da masu gadin hankalinsu ya karkata wani guri. Da sauri ta kama hanyar sashenta tana ta addu'a a cikinta. Rurrufe ko ina ta zube kan kujera, sai kawai kuka ya ƙwace mata. Wannan masifa da me yayi kama? Shikenan haka za ta yi ta zama cikin fargaba da damuwa? Wai shin ya za ta yi ne da rayuwarta? Abokin shawararta, wato zuciyarta, ita ce ta tunasar da ita cewa dukkanin tsanani yana tare da sauƙi, kuma Allah yana nan, saboda haka ta nemi sauƙi a gurinsa. Da haka sai ta ji ƙwarin gwiwa, lalle wannan shawarar ita ce abin yi. Alwala ta gabatar da nafila raka'a biyu, sannan ta ɗaga hannunta tana zubar da hawaye, take roƙon Allah ya kawo mata sassauci a rayuwarta. Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Da safe ta tashi saka yau, lalle ta yarda Alƙur'ani yana maganin kowace irin masifa, kuma dukkan wanda ya shiga damuwa ya miƙa lamuransa ga Allah zai isar masa. Kwana ɗaya biyu babu wani lamari na tashin hankali da ya biyo baya, duk da cewa sun haɗu amma bai yi mata komai ba, ballantana ya tuhume ta akan matakin guduwa da ta ɗauka. Ranar Litinin da sassafe Hajiya ta je asibiti domin a duba lafiyarta. Tare da Shukura suka tafi domin daga asibitin za su wuce wata unguwa. Da ƙwarin gwiwar ta shiga da sallama a bakinta, sai dai ganin sa a hakimce akan kujera ya tsoratar da ita. Da sauri ta juya da nufin fita. Ya dakatar da ita babu yabo babu fallasa, ya ce, ya za ki juya kuma, ko ba gaida Hajiya kika zo ba? Kanta kawai ta iya ɗaga masa alamun i haka ne. Ya bata umarnin zama da faɗin, zo ki zauna yanzu za ta fito. Kallonsa ta yi amma bata yarda da maganarsa ba, domin a irin wannan lokacin take samun Hajiyan a zaune a falo a duk sanda ta zo gaishe ta. Ya ce, matsala ta da ke gardama, zo ki zauna na ce.
Ya faɗa yana nuna mata saman kujera. Ajiyar zuciya ta sauke a tsarge, ta je ta zauna ƙasan ƙafafunsa domin babu yanda za a yi ta zauna kan kujera bayan yana kai. Ƙamshinsa ne duk ya cika mata hanci, jikinta ya yi la'asar. A duk sanda za ta ji ƙamshin jikinsa sai ta rasa gane abin da yake damunta. Ita dai ƙamshin yana mata daɗi. Tsaye miƙe ta yi saurin kallonsa, sai ta ga ya nufi hanyar fita. Ta sauke sassanyar ajiyar zuciya domin duk a zatanta fita zai yi. Ga mamakinta kawai sai ta ga yana kulle ƙofar da ke makulli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar ta kira kafin ta tashi tsaye. Suka haɗa ido a lokacin da ya jiyo. Ta tsorata da ganin yanayin fuskarsa don babu fara'a ko kaɗan. Dab da ita ya tsaya, saura kaɗan jikinsu ya haɗu. Ta ja da baya. Ya sake matsowa, ta sake ja da baya. Still ya sake kusantar ta, sai ta ɗaga hannu da niyyar ta yi masa gargaɗi ya bar abin da yake yi. Ya riƙe hannun ya haɗa da nasa, yatsun suka haɗu guri ɗaya. Wani irin taushi tafin hannun nasa. Jin saukar hannunsa kan mazaunanta yana ƙoƙarin rungume ta. Ta fuske jikinta ta matse gefen ƙwalla duk ta cika kwarumin idonta. Wannan mutumin shu'umi ne. Gaba ɗaya ta sanya hannu ta ƙanƙame ƙirjinta domin ganin yadda ya tsira masa ido. Murmushi ya gaba ɗaya ƙwayar idonsa ta sauya. Buɗe muryar sai sosai kafin ya ce, "Kwanaki ina kika shirya zuwa ne? Kika yi wasa da cikin mutane, ko kin ɗauka ba zan gane ki ba?" Kai tsaye ta ce, "Zan guje wa sharrin ka ne." "Da gaske?" Ya faɗa yana lumshe mata tsamammun idanuwansa da suka ƙanƙance. Kai ta ɗaga da faɗin, "Ƙwarai kuwa, domin zama a wannan gidan haɗari ne ga rayuwata." Leɓen sai ya ɗan lasa kafin ya yi wani munafikin murmushi ya ce, "Ake shigo gidan nan kenan har abada." Wani kallo ta masa mai kama da harara sosai, kallon ya tafi da shi. Jikinsa ya ƙara rikicewa. Ya nemi kujera ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. "Son ki nake yi." Ta ji taushin muryarsa yana faɗin wannan kalmar. Ta dinga kallonsa a lokacin da yake ta nanata kalmar maganar "Son ki ne ke, son ki nake yi, ina sha'awar ki mallaka min kanki." Wani tashin hankali ta shiga a lokacin ta kalle shi, wanda har yanzu ita yake kallo irin kallon da ta tsana. Ta ce, "Har abada na haramta a gare ka, domin komai kulafucinka na fi ƙarfinka." Murmushi ya ɗan sake ya sake lasar leɓensa a karo na biyu. Gaba ɗaya sha'awa ta gama kashe masa jiki. Ya ce, "Ki daina cika min baki, domin idan kin shiga hannuna ba zan sassauta maki ba. Kawai dai ina so mu yi komai cikin natsuwa da walwala, shi yasa nake rarrashin ki." Ta ce, "Ba za ka taɓa samun biyan buƙatar ka ba." Sai ya tashi ya nufi gurin da take, ta yi sakare domin ta ɗauka wani abin zai bata. Kawai sai ta ga ya zube a gabanta, gwiwarsa a ƙasa, ya ƙasƙantar da kansa tare da raunatar da murya cikin sigar lallashi da yaudara ya ce, "So nake ki amince da buƙatata. Ina nufin ki mallaka min kanki ko da na rana ɗaya ne, wallahi ni kuma na miki alƙawarin faranta miki rai. Tun daga kan miliyan 1 zuwa miliyan 100 zan mallaka miki matuƙar za ki bani kanki. Sannan zan saya miki mota mai tsada da kuma gida wa mahaifinki gida. Ke na yi miki alƙawarin duk danginki za su fita daga cikin ƙangi na talauci. Muddin kin amince man na ɗanɗana zumarki. Wallahi zan iya sadaukar miki da duk abin da na mallaka." Yana magana ne a lokacin da yake ƙasƙantar da kansa, amma ya buɗe muryarsa sosai yanda za ta ji saƙon nasa. Ta dinga girgiza kanta tana a'uziya a cikin ranta. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka shiga sauka a kumatunta. Dama duk wani kwane-kwane da yake ta riga ta fahimci abin da yake buƙata kenan da ita. Ko ga yanayin kallon da yake mata a duk lokacin da suka haɗu, ai talauci ba hauka ba ne. Tana ganin ko me zai mallaka mata ba za ta amince da buƙatarsa ba. Ganin ta yi shiru kawai tana kallonsa da hawaye a fuskarta, sai ya tashi jikinsa na rawa. Ya kankame ta yana shashafa bayanta, sai kisa sai ke mata har ya samu nasarar cire mata ɗan kwalin kanta, yana hargitsa mata gashi wanda ta wanke ta ɗaure shi da ribon. Wani ƙarfi ne ya zo mata a lokacin, ta ture shi tare da kurma uban ihu. Ta sa hannuwanta duk biyun a ka tana kiran sunan Allah. Kuka take tuƙuru don ganin yadda yanayinsa ya sauya gaba ɗaya. Ya rikirkice yana nema ya kwantar da ita a saman kujera, tana duddukansa ta ko'ina, kuma bata fasa kurma ihu ba tana kiran Allah ya kawo mata ɗauki. Ƙarfi ya sa mata sosai ya riƙe ta da kyau. Nan ganin ihun da take yana nema ya tarwatsa ƙwanyarsa. Ya matse ta a jikin bango sannan ya haɗe bakinsa da nata gam. Ya riƙe ya hana ta ihu. A lokacin da bakinsu ya haɗu, ji tai kamar an bubbuga mata taɓarya a ƙafafunta, sai kyarma take tana ta so ta ƙwace bakinta, abin ya faskara. Ya riƙe harshenta da kyau, so yake kawai ta samu nutsuwa. Sanye jikinta ya sai uban hawayen da yake gararan ba a saman fuskarta, wanda shi ma tasa fuskar duk ta jiƙe da ruwan hawaye. Ba kuka yake ba, amma tsabar tashin hankalin da yake ciki a lokacin ya sanya ƙwayoyin idanuwansa mugun ja. Ita da shi ma suka dinga rawar jiki, ita dai na tsananin tashin hankali ne da fargaba, shi kuwa na tsantsar sha'awa ne da buƙatuwa zuwa wani abu da ya shekara da shekaru bai samu ba. Sai da ya tabbatar ta nutsu jikinta ya mutu, sannan ya cire bakinsa daga nata. Ya ɗan ja baya tare da zuba hannuwansa cikin aljihu, yana yi mata wani irin kallo na tausayi da mugun so. Ta zube ƙasan ƙafafunsa tare da riƙe ɗaya ta ce, "Dan darajar Allah da Annabi, Kada ka aikata fasadi da ni. Kada ka janyo mana fushin Ubangiji, zina babu kyau. Musamman ga masu aure, hukunci mai tsanani Ubangiji ya tanadar ga masu aikata wannan lamari. Wallahi tun da nake ban taɓa zina ba, kuma bana fata na fara da kai, bana buƙatar komai daga gare ka. Ni na yarda na ci gaba da zama matalauciya mai rangwamen gata. Shin wai ma me za ka yi da ni? Duk ga mata nan a gari kyawawa masu aji da kyawun jiki, me za ka yi da irina nakasasshiya mara gata? Kana da kuɗi, ka je ka nemi irinka, amma ni don girman Allah ka fita daga cikin rayuwata. Cikin tsantsar tashin hankali da kuka matsananci take wannan maganganun. Amma ko a fuska bai nuna sadudarsa ba. Ya cire ƙafarsa tare da komawa kan kujera, ya zauna yana kallon ta babu alamun sassauci a tare da shi. Ya ce, wannan shine karo na farko da na buƙaci wani abu a gurin wata ƴa mace ta yi min gardama. Kamar ni, na nemi da ki bani kanki, amma ki cika min kunne da ihu, har kina kai min duka da cizo da yakushi. Wai shin miye a ciki ne? Na farko dai wannan lamari idan ya faru tsakanina da ke ne, babu wanda ya ji ko ya gani, amma duk kin tashi hankalinki a banza a wofi. Wanda ni kuma duk abin da zaki ba zan janye ƙudurina ba. Dole sai na kwanta da ke domin zuciya da gangar jikina suna buƙatar haka. Saboda haka zan baki kwana 3 ki je ki yi tunani, amma ki zo min da abin da zan gamsu. Tunda na faɗa miki, ni dai ba zan iya haƙura da ke ba. Cikin jaddada aniyarsa ya kai ƙarshen maganar. Hannu ta sa ta goge ruwan hawayen da yake zuba ta ce, wai kai baka tsoron Allah? Baka tsoron ranar da zaka tsaya a gabansa? Ranar tonon asiri? Ranar da kuɗi da mulki ba za su yi tasiri ba? A ranar ne Allah zai nuna wa jama'a waye kai cikin su. Har da ma mutanen da suke ganin girma da mutuncinka a gidan duniya, kowa yana ganin girmanka. Dalilin taimako da sadaukarwa da kake da dukiyarka. A zahiri kai mutumin kirki ne, amma kuma wani ɓangaren ka samu nakasu saboda miyagun halayen da kake aikatawa irin wanda Allah ya haramta. A cikin Alƙur'ani mai girma, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya umarce ku da ku aura daga ɗaya zuwa biyu da abin da ya sama, matuƙar kuna da iko kuma za ku yi adalci. Ta ɗan sauke ajiyar zuciya kafin ta ci gaba da cewa, Allah ya yi maka komai na daga jin daɗin rayuwa, ya wadata ka da arziki da rai da lafiya da ji da gani, bai tauye ka ba. To me zai sanya ka butulce masa? Kana da dukiyar da zaka auri mata huɗu ka ajiye a gidanka domin raye sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma kana zubar da kima da mutuncinka. Ka sani cewa duk abin da ka yi akan ɗan wani fa sai an yi da naka. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka daina bibiyar rayuwata. A maimakon jikinsa ya mutu da nasiharta, sai kawai ta ga yana murmushi tare da wasa da gemunsa kamar wacce ta yi abin dariya. Sai kallonta yake yana murmushi tsayin mintuna 3 kafin ya ce, na gode da nasiha malama, amma ina shaida miki cewa ina nan akan bakana, ba zan janye ƙudurina ba. Dole za ki bani kanki ko kina so ko baki so. Ki je ki shawara, na baki kwana 3 kamar yadda na faɗa miki da farko. Yana gama maganar sai ya tashi ya haye sama ya bar ta zaune a gurin cikin tsantsar damuwa da tashin hankali. A tsakanin kwanakin sosai ta mayar da hankali gurin karatun Alƙur'ani mai girma tare da shaidawa Allah damuwarta. A yanzu dai ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. Dalili babu wanda za ta je ta faɗa masa damuwarta saboda wayar da take hannunta tun ranar da suka yi magana da Salaha ya ƙwace har ya tafi bai bata ba. Tana dai zaune ne a gidan tare da miƙa lamuranta ga Allah. Yau ne cikar kwanakin da ya gindaya mata. Ta yi ta ƙoƙarin danne damuwarta amma hakan bai samu ba. Sai da Hajiya Saude ta fahimci damuwa a tattare da ita a lokacin da ta shiga domin gaishe ta. Ta kalle ta kafin ta ce, Shahida, cikin kwana biyun nan fa ina ganin damuwa a tare da ke. Ko da akwai wani abu da muke miki ne. Ta ji kamar ta faɗa mata abubuwan da suke faruwa, sai kuma wata zuciyar ta tsawatar mata saboda gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Wataƙila idan ta tona maganar ita ce za ta kwana a ciki, domin babu wanda zai yarda da ita. Ta girgiza kai da faɗin, Hajiya babu komai, kawai dai bana jin daɗin jikina ne. Ta yi murmushi kafin ta ce, wai cikin naki wata nawa ne? Da sauri ta ce, Hajiya ba ni da ciki fa. Ke haba dai yar nan, to wannan laulaye-laulayen da kike yi na menene kuma? Shiru ta bata ce komai ba. Shukura ta fito daga ɗakinta ta shirya tsaf sai kamshin turare take. Ta nemi kujera ta zauna hankalinta akan wayarta. Cikin ba da umarni ta ce, ke Shahida, ki shiga ɗaki na ki gyara min sannan kuma ki wanke toilet. Hajiya ta ce, ai yau sai dai ki yi da kanki, ba ta da lafiya. Wani irin kallo ta yi wa Shahida tana taɓe baki da faɗin, Hajiya gaskiya ba zan iya wani abu ba yanzu. Na riga na yi wanka, ai ɗakin nawa babu wanda ta sosai. Kawai ta tashi ta je ta yi, dama aikin ta ne. Ta ce, a'a ki sa Marka mai aiki ta yi miki mana. Ita wannan ɗin ki ƙyale ta rana ɗaya dai ta huta mana. Tana ƙoƙarin magana ya ƙaraso gurin, duk sai suka yi shiru. Suna kallon sa amma banda Shahida, kanta yana ƙasa domin tunda ta ji ƙamshin turarensa ya cika gurin, hankalinta ya tashi. Gabanta in banda faɗuwa babu abin da yake. Ya ce, Hajiya maganar me kuke yi ne? Zuwa na gurin kun yi shiru sai ka ce wani mala'ika? Murmushi ta kafin ta shaida masa maganar da suke yi. Ya harari Shukuran kafin ya ce, ke aikin me kike yi ke da ba za ki gyara ɗakin ba?
Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Kada ki kuskura ki sake sanya ta aiki. Ke kika bata, ke kika bata, kuma ke zaki gyara abinki." A sanye ta ce, "To Daddy." Jin haka yasa ta tashi da niyyar tafiya gurinta, ta ɗan rusuna da faɗin, "Hajiya, a tashi lafiya, ni zan koma gurina." Ta ce, "To sannu, Ubangiji Allah ya baki lafiya. Amma yana da kyau ku je asibiti likita ya duba ki sosai. Laulayin yayi yawa, gashi kin ce baki da ciki."